Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. A zuri'anmu kashi na 27. Ɗago kansa ya kalle shi, sai kuma a hankali ya zare glass ɗin da ke idanunsa, ya sanya hanki ya goge hawayen da ke maƙale cikin kurmin idonsa, ya gyara murya kafin ya ce, "Ni daman ban riƙe ta ba, ban kuma taɓa tunanin aibata ta ba, kawai tana bani tausayi ne yanda rayuwarta ta lalace da ƙananan shekaru. Amma tun da an yi haka babu komai. Allah ya yafe mana gaba ɗaya, ya raba mu da mummunar ƙaddara." Amin suka amsa masa, sannan Abdulsamad ya ce, "Abba, babu abin da ya same ta fa, ba wai ya lalata ta bane ko wani abu, kawai dai ya ɗauke ta hoton ne, ka daina damun kanka dan Allah." Wata nauyar ajiyar zuciya ya sauke, sannan ya kalle shi a sanye ya ce, "Da gaske?" Gyaɗa masa kai Abdulsamad ya yi, ya zama jikinsa da kan sofa, ya durƙusa ya yi sujudu shukuri, ya gode wa Allah, sannan ya tashi ya koma ya zauna. Dadi ya yi murmushi ya ce, "Mun gode sosai Alhaji, Allah ya ƙara girma." Girgiza kai Abba ya ce, "A'a, kai ne ka cancanci mu yi wa godiya. Ka tunasar da ni abin da na manta, sannan ka kawo ta tun daga wani gari don ka zo ka gyara ɓarna. Allah ya biya ka da gidan aljanna." Da amin suka amsa, sannan ya sake cewa, "To yanzu ya maganar auren nata? Za a bari ta huta ne ko akwai wanda zai aure ta yanzu?" Murmushi Abba ya girgiza kansa ya ce, "Ai an ɗaura mata auren tun ranar." Washe baki Dadi ya ce, "Masha Allah, wane miji?" Hannu Abba ya nuna masa Abdulsamad wanda ya shiru ya ce, "Shine ya aure ta tun a ranar?" Murmushin jin daɗi Dadi yayi yana kallon sa ya ce, "Na ji daɗi sosai wallahi. Allah ya sanya albarka ya bada zaman lafiya." Suka amsa da amin, sannan ya miƙe yana gyara rigar jikinsa ya ce, "To Alhaji, ni zan shige, a ƙara haƙuri." Miƙewa duk suka yi, Abba ya ce, "Da sauri haka, ba za ka yi ni ba?" Girgiza kai Dadi ya ce, "Da wuri nake so na koma ne. Jiya na dawo ƙasar." Papa ya ce, "Allah sarki, to Allah ya bada lada, mun gode sosai." Ya amsa da amin, sannan suka fito daga falon. A ganin bai gansu bai sanya ya kira wayar Khadija. Bayan ta ɗaga ya ce ta fito, don haka ta taso tana riƙe da Nana. Suka dawo wajen. Dadi ya dafa Nana ganin yadda idanunta suka kumbura ya ce, "Mama na, ya isa hakan. Komai ya shige, kin ji?" Da sauri ta ɗago kanta ta kalle shi, sai kuma ta kalli abbanta. Ganin ita yake kallo yana murmushi ya sanya ta tafi da gudu ta faɗa jikinsa tana ƙanƙame shi. Abba ya rungume ta tsaf a jikinsa yana sauke ajiyar zuciya a hankali, ita kuma sai faman kuka take. Murmushi duka suka yi bayan da Abdulsamad wanda har sannan fuskarsa babu yabo babu fallasa. Dadi na murmushi ya ce, "To ba za ki zo mu yi sallama ba?" Sakin Abba ta yi ta dawo wajen kanta a ƙasa. Ya ce, "Allah ya yi albarka, ya kiyaye gaba, kin ji?" A sanye ta amsa da amin. Ya sake musu sallama sannan ya kalli Khadija ya ce, "Mu je ko?" Da sauri na da ta kalle shi sai kuma ta ce, "Dadi, ba za ta zauna a nan ba?" Girgiza kansa yayi yana murmushi ya ce, "A'a Nana, idan an kwana biyu sai ta zo." Bata ji daɗi ba kuma ba dan taso ba suka yi sallama da Khadija. Ta raka su har mota sannan ta dawo gurin abbanta. Sam ta ƙi yarda ta bar jikinsa. Papa ne ya kalle ta yana murmushi ya ce, "To ni bari na shige office. Ki je apartment ɗin Hajiya Babba, kin ji?" To kawai ta ce, ya juya ya bar wajen sannan suka nufi gida ita da Abba. Amma na zaune gefen gadonta ta rufe fuskarta da hannunta tana tunani wanda ya zama mata ɗabi'a, ta ji an buɗe ƙofar ɗakin. Da sauri ta ɗago kanta, sai dai wadda ta gani ya sanya ta miƙe tsaye zumbur, bakinta na rawa ta shiga nuna ta da yatsa tana cewa, "Nana, ke ce?" Da gudu ta tafi gurinta ta rungume ta, a tare suka fashe da kuka. Amma ta dinga tattaɓa ta kamar ta zare ta ce, "Nana, Nana, ke ce? Ina kika tafi? Ina kika tafi kika bar mu? Me yasa Nana?" Kasa bata amsa ta yi sai sake ƙanƙame ta da take. Abba ya shigo ɗakin yana kallon su. Bai ƙoƙarin hana su ba, ya ɗauki abin da ya zo ɗauka sannan ya fice daga ɗakin ya nufi apartment ɗin Hajiya Babba don sanar da ita. It's been a days da dawowar Nana gida, lokacin kowa na estate ɗin ya san ta dawo. Safwan har sannan bai iya zuwa ya same ta ba duk da kuwa ya ji sauƙi. Zara kuwa idan hankalinta ya yi dubu to ya tashi, don tsoronta ɗaya ranar da za a ce Nana ta shigo gidan nan a matsayin matar Abdulsamad. Bangaren Nana kuwa babu abin da ke damunta, sai dai ko da yaushe tana ɗakinta. Tun bayan sanar da ita da aka yi cewa Safwan ya fitar da hotunanta bata sake samun sakewa ba. Kunyar kowa take ji, idan har ka aka ganta a waje to sai dai apartment ɗin Hajiya Babba idan Atta ta kira ta, don har sannan ta ƙi komawa nan Jaboli. Yau ma kamar kullum tana zaune a ɗakinta tana game aka buɗe ƙofar ɗakin. Ta ɗago kanta ba, amma ta katse game ɗin tana jiran abin da Ammar za ta ce. Jin an yi shiru ya sanya ta ɗago kanta a hankali. Idanunta ya sauka akan Zara da ke tsaye bakin ƙofar ɗakin. Sauke idanu ta yi ƙasa. Zara ta numfasa sannan ta shigo ɗakin ta mayar da ƙofar ta rufe. Ƙarasowa ciki ta yi ta zauna gefen gadon tana kallon Nana. Ita kuwa ɗauke kanta ta yi tana wasa da fingers ɗinta a hankali. Sun ɗauki mintuna aka kafin Zara ta yi ƙarfin halin cewa, "Nana." Kamar ba za ta amsa ba sai kuma ta tuna abin da Amma ta ce mata.
Don haka ta amsa ciki-ciki. Hakan bai damu Zara ba, don daman ba ma ta yi tunanin za ta amsa ba. Sannan ta ce, "Na san ba lalle ba ne abin da zan nema, amma ya zama dole na faɗa miki, ko da ba za ki yarda ba. Dan Allah Nana." "Komai anti, ni ban riƙe ki ba, Allah ya ga zuciyata." Nana ta katse ta da sauri, kallon ta kawai Zara ta yi ta kasa cewa komai. Ta sauka daga kan gadon, ta ɗauki jersey veil ɗinta da ke kan gado, ta ɗora a kan rigar da wandon jikinta, kasancewar jeans ne a jikinta blue, sai 'yar ƙaramar riga mai buttons. Ita ma blue. Ta gama yafa mayafin sannan ta ɗauki wayarta ta fice daga ɗakin ba tare ta sake kallon da idanu kawai Zara take binta, sai kuma ta sunkuyar da kanta. Daman ta san ba lalle ba ne ta saurare ta, sai dai ta yi hakan ne a bisa umarnin Umma da ta bata. Zaune ta samu Amma a falon tana cin abincin rana. Ta dinga kallon ta sai kuma ta ce, "Har kun gama?" Gyaɗa mata kai ta yi tana shirin fita waje ta ce, "Nana." Shak ta tsaya jin yadda Amma take kiran sunanta. Ganin irin kallon da take mata ya sanya ta sunkuyar da kanta ƙasa. "A haka zaki fita?" Amma ta yi tambayar tana kafe ta da idanu. Kallon jikinta ta yi, ba ƙarya jeans ɗin ya matse ta sosai don duk surar jikinta ta bayyana. Amma ta ajiye spoon ɗin hannunta, still looking at her, ta ce, "Ba na son shashanci fa." Sumsum ta koma ɗakinta, bata ko kalli Zara ba da ke zaune tana kuka ƙasa-ƙasa. Ba ta ƙarasa press ɗinta, ta ɗauki wata after dress baƙa ta ɗora a kai sannan ta fito. Kallo ɗaya Amma ta yi mata ta ɗauke kai ta fice daga falon da sauri, kai tsaye kuma apartment ɗin Maimun ta nufa. Da ta shiga bata same ta a falon ba, ƙamshin girkin da ta ji ya sanya ta nufi kicin ɗin. Tsaye ta same ta tana juya stew. Ta jingina da jikin cabinet tana murmushi ta ce, "Amarya ya Aliyu." Kallon ta kawai Maimun ta yi sai kuma ta ɗauke kai ta rufe tukunyar sannan ta dawo gabanta ta ce, "Uwar gida." Daga haka ta fice daga kicin ɗin, bin bayan ta Nana ta yi suka dawo falon. Ta zauna kan kujera ta ɗauki remote ta ƙaro gudun AC don zafi take ji. Nana ta zauna gefenta ta ɗora kanta a cinyarta ta ce, "Ke yanzu dan Allah duk sanyin da ake ba kya ji?" Gyaɗa mata kai Maimun ta yi. Nana ta taɓa baki ta tashi zaune kamar wadda aka tsikara ta ce. Ta kalle ta ta ce, "Kin san me?" Girgiza mata kai Maimun ta yi. Nana ta hankaɗe ta ta ce, "Ke ji banza. Ina miki magana kina wani share ni. Wai ke matar aure."
Murmushi
Kawai Maimun ta yi ta ce, "To ke mece ce?" Tuntsirewa da dariya Nana ta ce, "Matar gida mana. Wai abin mamaki duk kun yi aure." Ta sake tuntsirewa da dariya. Kallon ta kawai Maimun ke yi ba tare ta tanka mata ba. Nana ta ce, "Wai Zara ce ta zo apartment ɗinmu yanzu wai na yafe mata." Ƙara zama Maimun ta yi ta ce, "Sai kika ce mata me?" Ɗan juya idanun ta yi kafin ta ce, "Na ce mata ai na yafe mata." Wani mugun kallo Maimun ta watsa mata ta ce, "Amma ke banza ce wallahi." Murmushi kawai Nana ta yi ta ce, "To me zan ce mata? Ai idan ta yi min da kyau ta sani, idan kuma ta cutar da ni shi ma ta sani." Tashi tsaye Maimun ta yi tana kallon ta cike da masifa ta ce, "A da kenan da baki da damar ramawa, yanzu ko kina da damar da zaki rama. Ki tuna mata ke ma ba yarinyar da za ta raina wa hankali ba." Ta kawai Nana ta dinga yi, Maimun ta ci gaba da faɗin, "Ko da wasa kada ki bari ta huta. Ki nuna mata cewa ke kike da gida kuma ke ce ‘yar uwarsa." Ita dai Nana kallon ta kawai take dan ba fahimtar abin da take cewa ta yi ba. Ta taɓa baki ta ce, "Wai akan wa zan rama?" "Akan Uncle Abdulsamad mana." Shiru Nana ta yi sai kuma ta ce, "To a matsayina nawa?" Arta Maimun ta yi ta ce, "A matsayinki na matarsa mana kuma kishiyarta." Kallon sheƙeƙe Nana ta yi mata sai kuma ta ce, "Ke me kika ce?" Sai a sannan Maimun ta tuna abin da ta faɗa. Lokaci ɗaya ta sanya tafin hannunta na dama ta rufe bakinta a fili ta ce, "Ya ilahi." Leƙa fuskar ta Nana ta yi ta ɗago tana kallon ta, da hannu ta yi mata alama da menene. Ta girgiza kanta tana murmushi ta ce, "Ke babu komai, zauna ki ji." Ta baki Nana ta yi sai kuma ta koma ta zauna tana kallon ta. Maimun ta furzar da iska daga bakinta sannan ta zauna ita ma tana kallon ta ta ce, "Kin je wajen Hamida kuwa?" Girgiza mata kai ta yi ta ce, "To kawai sai na dinga yi muku yawo a gida mazajen ku na nan?" Tsaki Maimun ta yi tana kai mata duka ta ce, "Kin ji banza. Dallacen ki je bata da lafiya." Ƙasa ƙasa Nana ta yi da murya ta ɗan matso kusa da ita sosai ta kara hannunta a gefen kunnen Maimun. Dai ita ma irin abin da ya same ki ne ya same ta. Ta ɗago tana kallon fuskar Maimun ɗin to see her reaction. Dai Maimun ta yi ta tura ta tana cewa, "Ke daɗi na da ke hauka wallahi. Ba ta da lafiya ne kawai." Kamar jira Nana take ta fara sheƙa dariya kamar zarariya. Maimun ta dinga kallon ta cike da takaici. Ji ta yi kamar ta shaƙe ta saboda haushi. Dan gaba ɗaya cikin nan ya mayar da ita masifaffiyar ƙarfi da yaji. Sai da Nana ta yi mai isar ta sannan ta tashi ta gyara zamanta. Tana kallon yadda Maimun ɗin ta haɗa rai. Ta tsuke bakinta kamar gaske ta ce, "Tam, na daina muku dariya. Allah ya sauke ku lafiya. Insha Allah mace zaki haifa a saka mata suna." Banza ta yi mata ta yi murmushi sai kuma ta dafa ta ce, "To ba na baki haƙuri ba?" Madadin ta bata amsa sai kawai ta fashe da kuka. Nan da nan hankalin Nana ya tashi, ta dinga taɓa ta cike da damuwa ta ce, "Menene? Ko baki da lafiya? Ina ne yake miki ciwo? Ko na kira Ummi?" Shiru Maimun ta yi mata sai kukan take yi. Nana ta sake matsawa kusa da ita ta riƙe hannunta cikin nata a sanye ta ce, "To ba na ce ba zan ƙara ba, wallahi ba zan sake miki dariya ba." Janye hannunta sai daga nata ta shiga goge hawayen cikin sheshsheƙar kuka ta ce, To ni ma an ce miki son cikin nake? A ɗaya tsoro nake ji, wallahi bana son na haihu yanzu. Shikenan kowa yayi ta kallo na, ta ƙara maganar tana sake rushewa da wani sabon kuka. Girgiza kai Nana ce tana kallon ta cike da tausayawa ta ce, Allah sarki, to ki yi haƙuri, idan ya Aliyu ya shigo sai ki faɗa masa ke ba kya son cikin nan. Ko sauraron ta Maimun bata yi ba, ta ci gaba da kukanta a hankali. Da daddare bayan sallar isha'i tana zaune kan cinyar Amma tana danna wayarta. Ita kuma Amma na kallon dramar da ake yi a TV. Kamar wadda aka tsikara haka ta tashi zaune, ta juya tana kallon ta sosai ta ce, Amma. Kallon ta Amma ta yi kafin ta ce, na'am, menene? Ba za ta yi magana ba sai kuma ta ce, Allah Maimun tausayi take bani. Ɗazu fa da naje sai kuka take. Da ɗan mamaki Amma ta kalle ta tace, ita Maimun ɗin to me ai yake damunta? Da kai ta yi ta ce, akan wannan cikin ne fa, gaba ɗaya ta zama abar tausayi. Ni ko nace ta ce wa ya Ali ya sa a zubar da cikin ko dan Allah. Ƙara maganar tana kallon Amma dan ta ji me za ta ce. Wata uwar harara ta maka mata kafin ta ce, saboda ke ce gwana uwar iya ko ina ruwanki? Tura baki ta yi ta sunkuyar da kanta, daman ƙaiƙayin bakinta yasa ta faɗa wa Amma. Amma ta ja tsaki tana janye ta daga jikinta ta ce, ni tashi ki bani waje. Na sake jin irin wannan maganar a bakinki sai na fasa shi. Tashi ta yi ta ɗauki wayarta ta bar falon jiki a saɓule. Tana shiga ɗakinta ta mayar ta ƙofa ta rufe, ta sake zumbura baki a fili ta ce, to daga na faɗa mata gaskiya tab. Ta ƙara maganar tana zama hular kanta. Kyakkyawan gashinta wanda ya sha gyara ya sauko har gadon bayanta dan ba a kitse yake ba. Ta ƙarasa wajen gado ta zauna tana sauke ajiyar zuciya. Bakinsa ɗauke da sallama ya murɗe handle ɗin ƙofar falon. Turus sai ganin su zaune dan bai yi tunanin kiran na mitin ba ne ba. Ganin ya ja ya tsaya ya sa Atta ta ce, to kai kuma tunda ba soja ba ne ai ka ƙaraso ciki ko? Kanta kawai yayi sai kuma ya saki ƙofar ya ƙaraso. Kujerar da Abba ke kai ya ƙarasa ya zauna, sannan ya gaida Hajiya Babba da kuma Mama dan su ne yau bai gani ba. Bayan sun amsa, Papa ya gyara murya kafin ya ce, ba wani abu ba ne ya sa muka taru a nan ba sai don maganar zumuncin mu. Bayan sun gama tattaunawa, Abdulsamad ya tashi zai wuce dan Allah Allah yake ya bar falon. Sai dai cikin rashin sa'a Hajiya Babba ta kira sunansa. A dole ya koma ya zauna yana kallon ta, fuskar sa babu annuri. Kallon ta duk suka yi dan ba su san me za ta ce ba. Ta gyara zamanta tana kallon Papa ta ce, Kabiru ai ina gaba a gaba ba. Da ɗan mamaki ya ce, to muna ji Hajiya. Dan ta numfasa sannan ta ce, ba wani abu ba ne, daman maganar aurensa ne. Ina ga ya kamata a ce Nana ta tare a ɗakin mijinta. Tunda dai komai ya riga da ya saisaita. Adda ta cafke maganar kamar daman jira take ta ce, ba ni kaɗai nake wannan tunanin ba, wallahi kullum da shi nake kwana nake tashi. To yarinya sai zama take da aure a ka, ita ba a danganta ta da ɗakin aurenta ba, gashi sa'annin aurenta duk kusan Allah ya ba da rabo, to dan Allah ita gara ta tafi nata ɗakin ba, ko mun sake samun ƙarin jikoki. Murmushi suka yi, banda Abdulsamad wanda ya sake haɗari kamar ya ga mala'ikun mutuwa. Hajiya Babba ta ce, insha Allah Atta nan ba da jimawa ba za ta na fuska ta yi ta ce, ban gane nan da ba da jimawa ba. A ina? Ai dole ta tare gobe. Bana son wani neman magana. An riga da an gama komai na al'adar auren budurwa da ita. Don haka gobe a sada ta ɗakin mijinta. Don so nake na koma Ninjiboli kuma ban tafiya sai na ga yadda zaman nasu zai kasance a Radu. Ko Hajiya Babba ta yi don ba ta son musu da ita. Abba ya buɗe baki zai yi magana ta ɗaga masa hannu ta ce, kul kul Ahmad, ina ganin girman ka don haka kar ka ce za ka sa baki. Ko ka manta batun ‘yarka ake? Shiru Abba yayi bai maganar ba. Ta kalli Mama wadda ke faman murmushi tun ɗazu ta ce, ke Fatima ki shirya ta gobe ki kai ta ɗakin mijinta. Ni ma zan biyo bayan ku. Da fara'a sosai Mama ta amsa. Abdulsamad ya ɗan kalle ta ganin yadda ta tsakale tana magana. Ji yayi kamar ya makure ta saboda haushi. Sai dai sanin babu yanda ya iya da ita ya sanya shi yin kwafa yana sake mai da hannunsa ga fuskar. Abin nan da yake Papa na lura da shi ya girgiza kansa a hankali. Kasa ci gaba da zama ya miƙe yana gyara zaman rigar jikinsa ya ce, excuse me. Daga haka yayi waje da sauri. Da rara ta bi shi sai kuma ta ce, kaga shashashan ɗa. Ina magana yayi wani fitar. Idan ma yarinyar ce baya son a kai masa wallahi sai dai ya ƙarata. Don gobe sai ta tare a gidansa. Murmushi kawai suka yi, sanin halin faɗan ta yasa babu wanda ya tanka. Ta gama barbaɗin jarabarta ta tashi ta bar wajen. Sai a sannan Abba ya sauke numfashi ya ce, Allah ya kyauta. Amin suka amsa, sannan ya musu sallama ya tashi ya bar falon dan dare ya fara. Da idanu Papa ya bi shi sannan shi ma ya fice daga falon. Tsaye gidansa ya nufa yana jin wani irin ɗaci a ransa. Zaune ya same ta a falon, Nur na kan cinyarta tana ya haye sama ba tare da ya amsa sannin da zuwan da take masa ba. Ɗakinsa ya shige ya zame duk kayan jikinsa ya nufi toilet. Ruwan sanyi ya sakarwa kansa ya dafa bango yana sauke ajiyar zuciya jin yadda ruwan ke ratsa fatarsa. Abu ne ke neman haɗe masa 10 da 20. Idan ya tuna Nana matsayin matarsa take sai duk hankalinsa ya tashi. He just can't believe a ce wannan yarinyar sunan matarsa take amsawa. Babu abin da yake sake ƙona masa rai sai maganganun da Atta ta yi ɗazu. Kenan har wani tunanin samun wani abu take daga gare shi. Da wannan 'yar yarinyar.
Ya ja wani dogon tsaki wanda bai san sanda ya kubuce masa ba. Ya ɗauki mintuna masu tsawo aka kafin ya rage gudun shawa. Ya yi wanka, sannan ya ɗauro alwala ya fito yana sanye da bathrobe. Zaune ya same ta kan gadonsa, ta yi jigum da alama jiransa take. Ya ɗauke kansa daga gare ta ya nufi mirror ɗinsa. Mai ya shafa sannan ya gyara. Yana gamawa ya buɗe press ya ɗauko wasu riga da wando na bacci masu taushi ya saka, sannan ya fesa jikinsa da turare. Duk wannan abin da yake akan idanun Zara yake yin su, don koda na saka ɗaya ta kasa ɗauke idonta daga kallonsa. Wata sabuwar soyayyarsa ce take ji na yawo a cikin zuciyarta, ji take ina ma ta tashi ta rungume shi ta yi bacci a jikinsa
kamar da. Sai dai ta san yanzu hakan ba mai yiwuwa ba ne, don sharaɗin da ya kafa mata ba za ta iya da shi ba. Nana ba za ta taɓa yafe mata ba. Wannan tunanin ya sanya zuciyarta tsinkewa, ta sunkuyar da kanta, hawaye na biyo fuskar. Bata san sanda ya zo gabanta ba, bata san sanda ya zauna a gefenta ba, sai kawai tattausan hannunsa ta ji akan nata. Saurin kallon hannun nata, sai kuma ta kalli gefenta na dama. Gani ta yi yana mata murmushi, ai kamar jira take ta faɗa jikinsa tana fashewa da wani raunataccen kuka. Ɗaya ya ɗora akan bayanta yana shafawa a hankali, ta dinga kuka kamar ba za ta daina ba. Sai da ta fara jin abin da ke damunta ya fara raguwa, sannan ta ɗago kanta daga jikinsa har sannan tana shishsheƙar kuka. Hannunsa ya sa ya goge mata hawayen, fuskarsa sake kamar ba shi ba. Ya ce, "Ya isa haka."
Jinjina masa kai ta yi tana murmushi mai haɗe da kuka ta ce, "To, doctor." Ya ɗan yi shiru yana ƙare mata kallo. Gaba ɗaya ta rame kamar ba ita ba, har wasu ƙasusuwa ne suka mata ƙawanya a wuya. Da ya ganta sanda suka zo ƙasar nan ya kalle ta yanzu ba lallai ne ya gane ta ba.
Ya riƙe fuskarta da duk hannayensa biyu yana murmushi ya ce, "Na ga kin ƙara kyau."
Murmushi ta yi a sanye ta ce, "Doctor, ka yafe min yanzu?" Shiru ya kamar ba zai bata amsa ba, sai kuma ya ce, "Shikenan, ya shige. But kada ki sake irin haka, kin ji? Na san ba halinki ba ne. Ƙoƙarin ɓata ki ake, but kar ki biye musu, Zara. Na yarda da ke fiye da yadda kike tunani. Ba na son a ce daga gare ki aka samu matsala. Don haka zan haifar da maganganu a cikin
Kuma duk wanda ya zage ki ko ya aibata ki ba zan ji daɗi ba. Don Allah Zara, kar ki sake." Ya ƙara maganar in a very polite
Cewa komai ta yi kawai ta sake rungume shi tana jin wani sabon so da ƙaunar mijin nata na shigar.
Yana sauke numfashi, ba komai ya sanya ya hakan ba sai dan zuwan da Nana za ta yi. Idan har ya nuna mata baya shiri da Zara, ba za su taɓa zaman lafiya ba, kuma hankalinsa ba zai taɓa kwanciya ba. Amma ta dinga kallon sa, ganin kamar bai san abin da take cewa ba. Ta ajiye cup ɗin akan tebul, sannan ta zauna gefensa a hankali ta dafa shi. Ya juyo a ɗan firgice yana kallon ta a sanye ta ce, "Me kake ne? Ina ta maka magana baka saurare na." Girgiza kansa yana fusgar da iska daga bakinsa ya ce, "Abun ne hankalina sam ya ƙi kwanciya." Da mamaki ta ce, "Da me fa?" "Auren Nana da Abdulsamad gobe za ta tare, in ji Atta. Kuma kin san babu wanda ya isa ya ja da maganarta. Tsoro nake kada wata fitinar ta ɓullo tsakanin su dalilin zuwan Nana." Shiru Amma ta yi, lokaci ɗaya ta ji jikinta yi wani irin sanyi. Can dai ta numfasa ta ce, "Gobe kuma? Me yasa ba a faɗa mana da wuri Girgiza kai Abba ya ce, "Ai babu wani abu da za a yi, shi yasa kawai Fatima ce za ta raka ta.
Amma
But at least ya kamata a sanar da ni ko da abin da zan yi shirya mata." Abba ya kalle ta, wanda ya sanya ta yi shiru. Ya ɗauke kansa yana kallon TV ya ce, "Kira min ita." "To" kawai ta ce, sannan ta miƙe jiki a saɓule ta nufi ɗakin Nana. Ta same ta har ta yi shirin bacci. Ta taso ta sannan ta dawo falon ta zauna. After 2 minutes Nana ta fito tana jan ƙafa a hankali, hannunta ɗaya akan idanunta tana murza su saboda baccin da ta fara yi. Gefe Abba ta zauna ta jingina da jikinsa, ya gyara mata zaman don so yake ta fahimce shi sosai ya ce, "Tashi
Kawai ta ce, sannan ta gyara zamanta don tun bayan abin da ya faru bata sake masa musu.
Ya dinga kallon ta don har ga Allah tausayinta yake. Ita ma kallon nasa take, ganin damuwa akan fuskar sa ya sanya ta wartsakewa gaba ɗaya. Sai shiru tana jiran abin da zai ce. Sauke nauyin numfashi kafin ya fara magana cikin nutsuwa. "Nana, ina son ki buɗe kunnen ki ki ji abin da zan faɗa miki. Ba a fasa auren ki ba saboda ba kya nan. An ɗaura miki aure a ranar kamar yadda aka ɗaura wa ƴan uwanki." Ta ji gabanta ya faɗi, ta zaro idanu tana kallon sa. Lokaci ɗaya hawaye ya fara zuba daga idanunta, bakinta na rawa ta ce, "Abba, ni ma an min aure? Wa aka aura?" Ta yi ganin yadda take kuka a hankali yasa ya ce, "Ba na son wannan kukan, kin ji? Duk abin da na faɗa miki kuma ki yarda." Gyaɗa masa kai kawai ta yi, don ita daman ba ta ji za ta yi Musa masa. Ko me ya ce kuwa, ta shirya karɓar duk abin da Allah ya bata. Ganin ta kwantar da hankalinta ya ta ce, "An ɗaura aurenki da uncle ɗinki Abdulsamad." Tsaye suka ganta ta dinga kallon su bakinta na rawa, ta shiga girgiza kanta, can kuma ta yi lu ta faɗi ƙasa a sume. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a cikin kashi na gaba. Kada a manta da subscribe, like da comment da kuma sharing zuwa ga abokan arziki.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu, Muradin Zuciya na YouTube.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade